Asiri ne na warware sammu. Wannan asiri ne wanda in dai akwai sammu a jikinka, jifa, baki, mayu, miyagu, iska, hau, duk wani abu da ke jikinka zai karye, zai sauka, za ka dawo gundarin kai ɗin ne. In sha Allahu, ko kana kasuwanci, kana fita a shago ne ko a kamfani ko a wata ma'aikata ko aikin gwamnati ko kai ɗan siyasa ne, kana ta yin abu shekara da shekaru, wata da watanni, babu ci gaba, babu ɗaukaka, babu farin jini, babu kwarjini, ba ka aje komai ba, ba ka ba da ajiya ba. Kai dai kullum na abinci kawai kake samu, sai ka ce gara ba ka gajiya cin abinci, cin abinci. Har ka ma saba da ka motsa sai ka ce ai mu mun tafi neman abinci, kai kullum abinci, abinci. To wani abun akwai rashin dafa'i, wani abun akwai rashin ibɗali. To wannan ibɗali ne, warware sammu ne wanda in dai ka aikata shi, to nauyin jikinka ma, ni na faɗa ma, nauyin jikinka ma sai ya ragu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummanmu na faɗin duniya. Musamman mutanen da ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire, Abidjan, mutanen Turkiyya, Istanbul, mutanen Egypt, duka muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu dare da rana a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To wannan asiri ne yau kafin nan, amma idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku ringa samun asirinmu da zarar mun ɗora. Wannan asiri ne mai ƙarfi na warware sammu. Wala Allah kai ɗan kasuwa ne, sana'arka ta yawo ce ko a kai kake ɗauka ka zazzagaya ko shago kake buɗewa ko aikin gwamnati kake ko a gareji kake ko aikin gwamnati ko aikin ɗamara kake yi ko kuma neman aikin ma kake ta yi tsawon wata da watanni, shekara da shekaru. Duk wata harka da kake ganin babu ci gaba, babu ɗaukaka, babu farin jini. Yau a samu, gobe ba a samu ba, kullum na abincin ma wata rana sai an yi da gaske. To wannan asiri ne na warware sammu, na yankan shakku ƙada'an, ko kuma a ce yau ga wani marar lafiya a kwance, yau ba lafiya, gobe ba lafiya, yau ba lafiya, ko kuma macen da in dai za ta haihu sai an mata operation, ko kuma ma macen da ake so ta haihu ba ta samu haihuwa ba, ko namiji da sauransu. Duk wata matsala a rayuwa ka daure kai wannan asiri na warware sammu. In dai akwai sammu a jikinka ko a jikinki, to zai karye sammu, baki, jifa, iska, mayu, miyagu, hau, duk wata matsala za ta sauka. In sha Allah wannan asiri yana da kyau. Yadda ake yin shi shine za a samu ƙwai guda takwas. Yau wannan ƙwai guda takwas ɗin za a rubuta, za a karanta masa Yasin ƙafa bakwai. Duk ƙwai guda ɗaya Yasin bakwai, duk ƙwai ɗaya Yasin bakwai. In aka gama tofawa sai a dafa wannan ƙwan, sai a yi rami a binne shi. Yauwa sai a samu baƙin zabo guda uku, sai a karanta Yasin 111 sai a yanka su.
Subscribe da alamar ƙararrawa. Sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.
In dai ibɗali ne magana ta ƙare.